Ni na fito. Amma ban ga kowa ba fa. Kana ina? A ni ban ga kowa ba.
Ni kake gani ba mafarki kake ba. Bindigar kama ta ci amanarka.
Kar ka kashe ni, duk abin da kake so zan baka, kar ka kashe ni. Kar ka kashe ni sanda, kar ka kashe ni.
Da wani abu da nake buƙata a gidan nan bayan na kashe ka zan iya tafiya da shi. To ba na buƙatar komai naka. Dole sai na kashe ka saboda in kawo ƙarshen takaddamar da take tsakanina da kai. Ba na so daga yanzu ka ci gaba da farautar rayuwata. Ɗanka dalilin da ya sa na kashe shi dalili ne mai ƙarfi, kuma lokacin shi ne dole sai ya mutu. Ya kamata a ce mun daina.
To ni na kashe ka ne? Ai ban kashe ka ba, sai ka bari sai na kashe ka. In ya so za ka yi wani abu ka zo ka yi ko? Ai ban kashe ka ba ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin juma'a na garin Dandin Mahi a cikin lokar gamin Shagari ƙarƙashin jihar Sokoto, inda muke gabatar da karatun littafin Umdatul Bayan, littafi ne na Shehu Usman bin Fodi ta gammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Yau muna Laraba, muna 10 ga watan biyu, hijira Annabi daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya zo daidai da 7 ga watan tara 2022. Wannan darasi shi a darasi na 41 a cikin littafin Umdatul Bayan. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ya ba mu ikon faɗar gaskiya da aiki da ita, ya tsare mu da tuntuɓen harshe da biyar sun zuciya. Muna roƙon Allah masu ba da goyon ba su da wannan karatu ta kowace hanya da masu saurare, duk Allah ya saka mu da alkhairi, ya sa wannan karatu ya zan sanadiyar tsira gare mu. Idan ba manta ba, karatun da ya gabata mun yi karatu a satin da ya wuce, mun yi karatu game da babun na babi na hajji cikin shafi na 14, inda mala ya magana babi game da farillan hajji da sunonin shi. Shi a karatun da ya gabata.
Kuma za mu sake maimaita shi sannan a shiga sabon karatu. Kamar da muka yi bayani cewa aikin hajji farilla ta wadda Allah ya azama ga duk wanda Allah ya ba iko. Idan Allah ya baka dukiya, to kana da abin da zaka zo hajji, to wajibi na ka ka ɗauki wannan farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya hore ma abin da hawa da zai ta yi aikin hajji, to yayi niyya yi, saboda abin hawa na iya bacewa, guzuri na iya karewa, buƙata tana iya gittawa. Sannan da hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana na cewa mutane su yi ƙoƙari su yi hajji saboda za a kai lokacin da za a hana hajji. Hayyace a cikin wani hadisi, la taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil bait. Ba za a yi tashin kiyama ba sai an waye gari gaba ɗaya ba a aikin hajji, an hana shi gaba ɗaya. Kai a ƙarshe ma gaba ɗaya ɗakin Ka'aba za a rushe shi gaba ɗaya, zan babu shi gaba ɗaya, ba a san ma inda yake ba, an rushe shi. Hadisi ya zo a cikin Ibn Majah, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani da aka ce mazu sauƙatainin wanda zai zo, ya ce kamar yanzu yana ganin shi zai sa abin bugu yana cire bulo-bulo, kunku-kunku, tubali-tubali, yana rushe ɗakin Ka'aba. Sai an waye gari gaba ɗaya an rushe ɗakin Ka'aba, an rushe Makka, an rushe Madina, gaba ɗaya babu su bayan ƙasa. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ƙoƙari mu yi hajji kafin a kai lokacin da ba a ma barin ai hajji. To mun ga ko yanzu mun fara ganin alamu, gashi nan an dai samu hajjin ga kuɗi waɗanda ma har na tashin hankali, amma musulmi ba su hankura ba, suna biyan kuɗi. To an sa lokacin da ma an ka ce ba a ma zuwa, kana ganin dai ko shi matsaloli aka kama aikin hajji, musulmi dai na ƙoƙarin zuwa. Shi ne sadu wanda Allah hore ba abin zuwa, to yi ƙoƙari ya zo aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tayi aikin hajji yayi shi na ƙwarai ya dawo, to yana kamar ranar da mamashi ta haihe shi, zunubai ne gaba ɗaya an yahe mai. Sannan a wani hadisi cewa hajji barantacce wanda ka yi don Allah, ya ce laysa lahu jaza'u illa aljanna, bai da sakamako abin da Allah zai baka in ba aljanna ba. Kaga wannan abu na mai muhimmanci ƙwarai da gaske. In Allah ya hore ma sai kai ƙoƙari ka zo, in kuma Allah bai hore maka ba, to dama an ce liman istada, an kace ga wanda Allah ba iko. Muna fata Allah shi hore mana abin da mun ka zo. Na'am. Mala ya ce babun fi fara'idil hajji wa sunanihi. Babe mai magana game da farillan hajji da kuma sunnonin aikin hajji. Wa fara'idul hajji arba'a. Farillan hajji guda huɗu ne. Na farko al-ihram, ihrami, yin ihrami, mutum ya shiga ihrami yayi niyya, ya canza tuwahi ne, yayi niyya aikin hajji. Kowane mutanen ƙasa akwai inda an ka zaɓa musu inda za su shiga su yi wanka, su cire tuwahin su, su sanya wannan ihrami da an kasa da zannan da suka ɗarma, ka ɗarma zane ka yaho zane. To shi na ce don wannan ihrami, yin wannan niyya, to shi ma farilla na. Sannan wa dawaful ifada, da dawaful ifada. Dawaful ifada dawafi ne na wajibi na farilla. In ka zo haji, farko wanda za ka yi ana ce mai dawaful qudum na farko, to wannan ba farilla na ba, sunna na. Kuma akwai dawaful wada'i wanda sai alhazai za su barin garin Makka, wani ma sai ya sanya tuwahi ne, ya cire harami ne, ya cire wannan zanna da ya kasa, sannan ya taye shi, ana ce mai dawaful wada'i, dawafin bankwana. To ba shi ba, wanga dawafi na wajibi na shi dawaful ifada. To shi na ce dawaful ifada shi ma farilla na. Wa sa'ayu, da sa'ayi, tahiya sassaka baina Safa wal Marwa, tsakanin dutsen Safa da Marwa. Ka hau dutsen Safa, daga can ka gangaro ka zo dutsen Marwa, ka sake dawowa Safa, ka sake dawowa Marwa, za ka yi haka na har sau bakwai. To wannan hawa Safa da Marwa shi ma yana cikin farillan aikin hajji. Sannan wa ruquhu bi Arafa, da tsayuwar Arafa. Tsayuwar Arafa wanda aka yi, wanda ana sha yanzu alhazai suna wurin tsayuwar Arafa, ana washi garin sallah. To wannan tsayuwar Arafa ita ma tana cikin farillan aikin hajji, su ne guda huɗu. Mala ya ce wasu sunan hajji 12, su ko sunnonin aikin hajji guda 12 ne. Na farko ya ce arba'atun lil ihram, cikin 12 huɗu wurin ihrami suke. Na farko dai gusulun muttasilun, wankan da ka saduwa da ihrami. Alhazai sun sani cewa 'yan mutum zai sanya zannan nan akwai inda ya ka shiga ya yi wanka, ya cire tuwahi ne, ya sa waɗannan tufa nashi na aikin ihrami. To wannan wanka da za ka yi lokacin da za ka niyya, to shi aka magana akan shi. Sannan wata jaridu, da tubewa anil muhidi, daga kewayen tufa, duk abin da ake kewayen tufa, irin hula, irin riga, Irin wando, irin riga malun malun, to dukka tube su sai ka sanya zanna. Sannan wa raka'atani, da raka'o'i da aka guda biyu, ana son mutum ya raka'o'i da aka ce ma na raka'o'in ihrami, waɗanda haka yin nafila raka'a biyu, shikenan daga nan sai ka abin ga bayan kayi wanka ka cire tuwahin ka kasa waɗancan, to sai ka yi nafila raka'a biyu. In kuma ka yi daidai lokacin sallar farilla na kai da shikenan sai ka wuce. Sannan wa talbiyatu, da talbiya wadda da nan za ka kama labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zaka rinka yin wannan talbiya, kana yin ta duk inda ka haɗu da jama'a, kana yin ta, kana in ka ji ka gaji ka dan saurara sannan ka ci gaba da yin ta. To malai ce wa arba'atun, su kuma guda huɗu lidawafi, ga dawafi suke. Na farko dai almashi, yin tafiya ga dawafi yana cikin sunnonin shi. Sannan wa qublatul hajari, da sumbunta hajarul aswadi, ana son ka sumbunce shi. To kaga yanzu wannan maganar daurina, yanzu irin taron da aka ba magana ka sumbunce shi, saboda haka an ce in baka sumbunce baka babu hili, sai ka daga hannunka kai kabbara ka nuna shi, sannan ka aza hannun ga bakinka, wannan ya isa. Sannan wa du'a'u, da yin addu'a shi ma bila haddin, ba da iyakan cewa ba, an ba mutum dama ya roki duk abin da ya kaso, ka roƙan ma kanka, ka roƙan ma ƴan uwanka, ka roƙan ma ƙasar ka zama lafiya, saboda sai ana zaman lafiya cikin ƙasa za ka zannawa kai ma kai rayuwa mai kyau. To shi na ya ce da yin addu'a amma bila haddin, ba da iyakan cewa ba. Sannan war ramalu, da yin sassaka minar rijali, daga maza, ana son su maza su yi sassaka, to amma dunan nisa'i, banda mata. Wannan sassaka ana son ta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka zo su yi aikin hajji, an ka hana musu, sai an ka ce sai shekara mai dama mai dawowa su zo su yi. To da sun ka dawo za su yi wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi wannan sassaka, saboda su mushrikai sun ce musulmi suna can Madina, yunwa ta dame su, ba su ma da ƙarfi. Sai Annabi ya ce to su yi wannan sassaka. To da sun kai wannan sassaka, sai kafirai sun ka ce ashe musulmi har yanzu suna nan da ƙarfin su. To nan da an ka samu wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ayi sassaka, amma ce dunan nisa'i, banda mata, su mata ba a zo musu wannan yin sassaka ba. Sannan wa arba'atun lisa'i, su kuma guda huɗu ga sa'ayi na Safa da Marwa. Na farko dai qublatul hajar, sumbunta hajarul aswadi, ɗan mutum na da hili sai ya sumbunce shi. Sannan wa isra'u, da yin sassaka lirrijal, ga mazaizai, bi badalil masjid, a wurin da aka ce badalil masjid, in ka cimma wannan wuri to ana son kai sassaka haka wuce shi, sannan ka ci gaba da tafiya. Sannan wasu udu ala safa, da hawa akan dutsen Safa, in ka zo ana son sai ka hau saman shi sannan ka gangaro ka yi Marwa. To shi na ce da hawa akan dutsen Safa wal Marwati, da kuma dutsen Marwa, duk ana son ka hau su. Sannan wa du'a, da yin addu'a, in ka ƙara wurin in ka hau to ana son kai addu'a, haka in ka zo Marwa ana son kai addu'a. Saboda haka sai ka roƙi Allah abin da haka so in ka zo wurin wannan aikin haji. Aikin haji yana lada ƙwarai da gaske. Masu zuwa haji suna ba da misalin cewa duk wanda ya zo aikin haji ya ma hika kwaɗan kai da baka zo baka son ya koma, ya hika kwaɗan ya koma kai da baka zo, kai kana son ka zo, amma shi da ya zo ya hika kwaɗan ya koma. Saboda wuri na wanda inda duk ka zo ga rayuwarka za ka ji daɗi, kana ta murna, kana farin ciki, kowa na gurin ya zo wannan. Saboda haka muna fatan Allah ya sa muna da rabon zuwa. Malai ce Allahumma ya Allah wafiqina, Allah kai muna muwafaqa littiba'i sunnati nabiyyika, ga biyar sunna annabinka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace intaha al-qismu thani, wannan shine ƙarshen kashi na biyu min hadal kitabi, daga wannan littafi, wa huwa ilmul fiqh, shine ilmin fiqh. Saboda haka za mu shiga sabon karatu, shine al-qismu salisu, kashi na uku. Dama ya ce kashi uku na mun yi kashi na farko, mun yi na biyu, yanzu mun shigo ilimi kashi na uku. Mala ya ce al-qismu salisu, kashi na uku, muna nan shafi na 15. Yace ilmu tasawufi, ilmin tasawufi, gyaran zuciya, saboda zuciya tana da miyagun ɗabi'u. To ya za a yi ka gyara wannan zuciya taka? A faɗa maka ɗabi'un da zan suna da muni ga zuciya, kuma ya za ka yi ka gyara su. Mala ya ce wajibi yana wajaba ala kulli mukallafin, ga kowane baligi mai hankali, an ya ta'allama, ya nemi ilimi, minhu, gare shi, bi miqdar, ga gurgurdon ma yajibu, abin da ya wajaba, takhalluqu bihi, yin ɗabi'antuwa da shi, Min sifatil mahmudati, daga siffofi abin godewa. Akwai siffofi da aka gode ma, akwai siffofin da aka zargi. To shi na ce wajibi na mutum ya san gwargwadon abin da ya ka ɗabi'antuwa da shi na siffofi abin godewa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ga wani abu mai nauyi wurin sikeli kamar ɗabi'u na ƙwarai. Ya zan kana da ɗabi'u na ƙwarai, ba miyagun ɗabi'u ba. Sannan wa ma ya haramu, ya san abin da ya haramta min sifatin mazmuma, na siffofi abin zargi, irin rowa, irin hasada, irin hikidu jin haushin abin da Allah ba wani da sauransu. Na mala ce babun babe mai magana fi ta ɗahiri kalbi min al'ujubi, na tsalkakewar zuciya daga ujubi. Ujubi shine wanda mai ahlar ya ambata ce wal ujubu da ujubi. To an ce ujubi, ana abin da aka fassara shi cewa ganin hawa kai ka ɗauki kanka hakkawa Allah wata ibada, kuma kana ganin hawa makana baka ɗauki wannan abu ka jingina shi ga Allah ba. Kila yanzu Allah ya kaddar kana ɗalibi ko shi kana zuwa makaranta, sai ka kama ganin ai kai hawa ma gare ka, gashi kana zuwa makaranta, kana karantarsuwa, kana sallah, kana kaza. To wannan ujubi shi matsala ta yana kai girman kai. To shi aka ce ba ujubi, ganin hawa kai, kai kana ganin ma hakkawa Allah wata ibada, kana ganin kayan fama kawa Allah wani aiki. To shi na ce babin ga zai magana game da tsarkake zuciya daga ujubi, don zuciya ta adda wannan ɗabi'a. To shi na mala ya ce wa huwa shi ujubi min sifatil mazmuma, yana cikin siffofi abin zargi, allati wannan da ya harumu yake haramta takhalluqu biha, yin ɗabi'antuwa da isa. Haramun na kai ɗabi'a ujubi, da zaran shi ɗaya shigo maka kila ya nuna maka ai kai na ƙwarai yake, gashi kana sallah, gashi kana kaza, sai ga zuciya ka taje yana kawo maka ayyukan da haka na ibada. To da ka haka na kar ka anshe su, kada kai jiha da wannan tunani, don zai zo maka, amma kai jiha da shi, da zaran baka anshe shi ba, shikenan bai da matsala gare ka. Haka yake kamar riya, ka ɗauki abu kana yi, kana ba da kuɗin ka sarka don Allah, ko ka fara sallah kana karatun ka mai kyau, sai shi ɗaya nuna maka ai kai karatun don aje a cewa na sallar ƙwarai, ko ka ba da sadaka don a gani a cewa na mai taimako na. To da tunanin nan ya zo maka, in kai jiha da shi ba kai aiki da shi ba, shikenan ba zai shahe ka ba, ba zai cuce ka ba. Amma da zaran ka anshe shi kana son haka nan, to shikenan an samu matsala. To shi na ya ce yana cikin ɗabi'u abin zargi waɗanda ya haramta mutum ya yi ɗabi'antu da su. Mala ya ce wa haƙiƙatuhu, abin da a haƙiƙaninsa, isti'zamun ni'imati, ganin girman ni'ima, girmama ni'ima. Kaga kana da wani ni'ima, kila Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka wani girma, ko Allah ya baka mutum, kaga mutum mai riƙon gaskiya ko mai riƙon amana, ɗabi'u dai masu kyau, to Allah ya baka su. To kana ganin girman wannan abu, sannan war rukunu ilaiha, da karkata zuwa ga wannan ni'ima, kana ganin kai hakka ma ya fama, kai da ka kaza, kai da ka kaza. Sannan ma'an nisyani, tare da mance idza fatiha, jingina ta ilal mun'imi, zuwa ga wanda ya ni'ima. In har kaga Allah ya maka wata ni'ima, Allah ya kaddara kana ɗabi'un ƙwarai, Allah ya kaddara kana zuwa makaranta, Allah ya kaddara kana aiki kaza na ibada, amma duka ɗauka Allah ne ma wannan baiwa. Kada ka ɗauki hamakkanka da ka ɗauka kai na adda wannan ƙoƙari, to shikenan ujubi ya shigo ka. Shi na mala ya ce da mance jingina wannan ni'ima zuwa ga wanda ya yi ma ni'ima. Kakka ɗauki cewa kai adda wannan fama, a'a, ka ɗauka cewa sai ka gode ma Allah da duk kila ma shi ɗaya kawo maka wannan tunani, kai kana kaza, kai kana kaza na ibada, to sai ka ce alhamdulillah, ka gode ma Allah da ya kaddara haka na ciki. Saboda komai na Allah shi ka sawo ka ciki. In Allah bai kaddaro ka ba, sai ka waye gari da ba sabanin haka nan. Gashi nan muna gani mu yanzu da an ce annabi ya ce, mun karɓa mun yarda, amma ga waɗanda sun tashi da annabin ya faɗa su ce ƙaryata, ga shi ga su, su ce in gaskiya na kai kaza, yayi kazan nan su gani, amma su ki imani. To shi na mala ya ce wa afatuhu kasira, ayyuban ujubi, ganin hama kai, kana ganin kanka kai mai hama kake mai ibada, to suna da yawa. Amma mala ya ce min har daga cikin su annahu shi yad'u ila al-kibri, yana kira zuwa ga girman kai. Inda duk mutum na ganin fama kai ne ga ibada, shi da ka kaza, shi da ka kaza, yana zikiri kaza, yana salati kaza, ga sahiya salati kaza ya kai, zikiri kaza ya kai, istighfari kaza ya kai, yana zuwa makaranta, yana yin kaza, yana kaza, yana sadaka, yana kaza. To in yana haka nan, to sai ya kai shi zuwa ga girman kai.
Girman kai ko yana cikin ɗabi'un da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum duk wanda adda kamar azara a cikin zuciyar shi bai shiga aljanna, ko kamar azara na girman kai bai shiga aljanna. To yana cikin ɗabi'u masu matsala ƙwarai da gaske. Sannan girman kai ɗabi'u na waɗanda kana ja da Ubangiji, don Allah ya ce girma riga ta ita, kuma duk wanda ya jaya da shi da wannan girma to sai ya kashe shi. To shi za ga duk mutum mai girman kai ƙarshen ta in bai tuba ba sai ga ƙarshe ya walakanta. To shi na ce ayubba ne daga cikin ayubba ne shi ujubi yana kira zuwa ga girman kai. Sannan wani siyanin zunubi da manci zunubai, kamanci zunubai don abin da ya kamata ka kama lisan hillahi ne kawa Allah, kayi kaza kayi kaza kayi kaza don na haramu su ya kamata ka lisa ba kanka. Kamar da wani asar da an ka samu na Umar ko kuma Abdullahi bin Umar cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, kowa kan ku hisabi kayan ku hisabi. In ka zo kwanciya sai ka hinka kai kwana ka lissafa aikin ibada nawa kawa Allah, ka lissafa to sai ka lissafa su ko zunubanka nawa kai, ka gani shi waɗannan yawa. In ka ga zunubai sun yawa to kada ka kwanta sai ka tashi kayan ibadar da zunubanka a ayyukanka na lada sun tsere ma waɗancan. Don in sai duk ayyukanka miyagu suna tsere ma ayyukanka na ƙwarai to akwai matsala. Don ranar alkiyama za a auna su, to lalle da a auna su ko haka za su kasancewa. To sai manci zunuban, in mutum na ganin hawa maka ne sai ya manci zunuban da yayi, ga zunuban ne yayi amma hawa maka ne ya gani shi yana kaza yana kaza har ya ɗauki kai ne na ƙwarai. To shi na mala ya ce da mancewar zunubai, sannan wani siyanin ni'imatin lahi, da manci ni'imar Allah, shi bai ganin Allah na nemi ni'ima, yana ganin hawa makan shi na. Sannan mi wasti'zamil ibadati, da girmama ibada, kana ganin hakkawa Allah wata ibada, kana ganin kawa Allah fama, to in ka shiga wannan to sai girman ka ya shigo ka. To kada ka ɗauki ibadar ka ka girmama kanka, don ba ƙoƙarin ka na ba. Sannan ibadar ma an karɓe ta ko ba a karɓe ta ba, baka sani ba. Sannan wa taqadul manzilati inda Allah, sannan in kana da ujubi zaka kudurta kai kana da wani matsayi a wurin Allah, kai ka ɗauki ka ai kai babba haki, har yanzu kila ma wanda bai da irin ɗabi'u naka sai ka ɗauke shi kowa ba kowa ɗan wuta na, kana ɗauka kowa ɗan wuta na, kai ɗai an na ƙwarai. To wannan ɗabi'u na wanda ujubi kuma mahi yawa yana kama malamai, yana kama almajirai, suna samun wannan matsala. Har ka ɗauki kanka kai kana da babban matsayi ga Allah, to in ka ɗauki wannan to an samu matsala. Mala ya ce wa taskiyatun nafsi, kuma da tsarkakewar rai, ka ɗauki kanka kai na ƙware haƙi, ba ka korsa kanka cikin miyagun mutane. Kadiba Umar bin Khattab lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Huzaifa bin Yamani cewa akwai munafukai. Kun san lokacin Annabi akwai munafukai waɗanda sun shigo musulunci na saboda bawar za su yi, amma suna musulunci kissa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Huzaifa su. Shi Umar abin da ya tambaye Huzaifa, don Allah ban cikin su? Yace wallahi baka cikin su Umar, ina haka cikin munafukai. Shi abin da ɗaya ka sani ya sani shi bai cikin su. To ka diba irin Umar fa, sai ya kai sani bai cikin munafukai, ka ga bai ɗauki kai ne komi ba. To haka aka so kada ka yadda duwar shaidan yayi ma honho wai ka ɗauki kai na ƙware haki, wallahi haka ɗauki haka nan da kai haka nan wallahi shaidan ya samu sa'aka. To shi na ya ce wa tazkiyatun nafsi, da tsarkakewar rai, kuma mi bil aqali da hankali, wal ra'ayi da ra'ayi, wal ilmi da ilmi. Na muna shiga maganin shi ko mu tsaya nan? Na to za mu yi ta. Mala ya ce alqismu salisu, kashi na uku, ilmin tasawuf, ilmin tasawufi, gyaran zuciya. A gyara zuciya daga ɗabi'u abin zargi, irin hasada, irin jin haushin wani, irin ƙiyayya, irin gaba. A faɗa mawar za ka yi ka gyara zuciyarka sai ta koma lafiya lau. Saboda komi na akwai aibin da duka kai daga zuciya, to akwai wanda za a yi a gyara ta. Don zuciya ita takatuwa ta auna maka kaza. Dama Annabi ya ce mana in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, kuma in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. To shine mala ya ce ilmin tasawuf wajibu, yana wajaba ala kulli mukallafin, ga kowane baligi, an ya ta'allama, ya nemi ilimi, minhu gare shi, miqdar gurgudun ma yajibu, abin da ya wajaba, takhalluqu bihi, ɗabi'antuwa da shi, min sifatil mahmudati, daga siffofi abin godewa, siffofi waɗanda shari'a tana gode musu, mutane suna gode musu, ɗabi'u na masu kyau, ba a zargin mai wannan siffofi. Sannan mi wa ma ya harumu, kuma ya san abin da ya haramta, min sifatil mazmuma, daga siffofi abin zargi, siffofin da aka zargin mai yin su, irin girman kai, irin rowa, Irin hasada, to duk waɗannan ka cire mu zuciyarka su, saboda in sun ka shigo cikin zuciya to suna halaka zuciya ka waye gari. Yanzu irin hasada, kaga mai hasada ko cikin bakin ciki yake, wani na Allah ba ni'ima kana jin haushi, ko baka ji ko ka ji haushi ba abin da zaka yi, Allah na bashi. To ka kana ɓanna lokacinka. Gashi an ce kuma in mutum na hasada sahidu za a wa ibada ta kashi uku a waki da kashi ɗaya, sahidu haka za a yi mishi. Kaga ba ya ci wancan da haka hasada kila ma sai Allah ya ƙara mishi, don kana jayayya da Allah na. Mala ya ce babun fi tadahiri qalbi min al-ujubi, babe mai magana game da tsalkake zuciya daga ujubi. Ujubi ganin makai, ɗaukar kanka na ƙwarai, kana ganin har kana lisanin ibadarka, har yanzu kai kanka kana sawa kanka cikin mutanen kirki, kai da ka sallah, kana zuwa makaranta, kana kaza, har kana liso ibada ga zuciyarka kana riya cewa ai kai na ƙwarai haƙi. To shi na mala ya ce huwa min sifatil mazmuma, shi ujubi yana cikin siffofi abin zargi, ana zargin mai yin su. Kuma waɗannan siffofi allati waɗannan da ya harumu yana haramta ta khalluqu biha, ɗabi'antuwa da su. Sifofi na waɗanda zan haramun na mutum ya ɗauke su ɗabi'u ne. Malaci wa haƙiƙatuhu, abin da a haƙiƙanin shi isti'izamin ni'imati, ganin girman ni'ima. In Allah ya maka ni'ima to kana ganin girmanta, sannan wa rukunu ilaiha, da karkata zuwa ga wannan ni'ima, kai kana ma kallonta da kanka, kai kana ganin cewa kaza gare ka, kaza gare ka, kaza gare ka, kana ma ɗaukar kanka ɗan aljanna, kana ɗaukar wasu ɗan wuta, kana ɗaukar wasu ba mutanen kirki ba. To shi na ce karkata, kana kallon wannan ni'ima. Sannan mi ma'an nisiyani, tare da mancewa, idza fatiha ila almun'imi, jingina wannan ni'ima zuwa ga wanda ya ni'ima. Duk ni'imar da Allah ya maka, in almajiri ya kana zuwa makaranta, in dukiya Allah ba kana sadaka, in wata ibada haka, ai ka san ba ƙoƙarin kana ba, Allah na sawa ka cikin wannan masu ibada, to sai ka gode ma Allah. Amma ganin cewa wai kai fama, kai ne fama, kai wannan aiki, to an samu matsala. Da shi na malai ya ce da mancewa jingina wannan ni'ima zuwa ga wanda ya ma wannan ni'ima, saboda Allah shi ya ma wannan ni'ima. To mancewa Allah ne ma wannan ni'ima, to nan na aka samu matsala, sai ujubi ya shigo ka. Amma da ka ɗauki Allah na ya ma wannan ni'ima, ba ko ganin famar kanka, sai dai ka gode ma Allah saboda Allah ya ma wannan ni'ima. Mala ya ce wa afatuhu kasira, ayyuban ujubi suna da yawa, amma min ha daga cikin su annahu shi ujubi ya da u yana kira ilal kibir, zuwa ga girman kai. Mai girman kai ba ka faɗa mai magana yarda, kai na ƙasa gare shi kai kaɗan ka faɗa mai gaskiya. Dama an ce abin da ake girman kai batarul haqqi wa gamdun nasi, ƙin gaskiya da walakanta mutane. Don shi mai girman kai in dai kana ƙasa gare shi kai kaɗan ka faɗa mai magana yadda, ina da ka faɗa mai duk gane ka, ina kai ka isa ka faɗa mai gaskiya, bai yadda. Ban mance wata shekara wani ya tona ni ya yi sallah abdiya ta kama shi. Bayan ya yi sarkin malamai marigayi wanda ya rasu ya kire shi cewa sallan nan da kai kaza kai to kabliya ta kama kai ce ta sai da tsira ce wallahi mallaman ga sunan mutane komai ganin suka su sun ka iya, to ban yin wallahi kabliya. Yadda ya kama faɗa, kaga girman kai na wannan. To shi a girman kai, to ujubi na kai ka girman kai. Shi mai girman kai bai ganin girman kowa, gani yaka shi abbabba, bai yin magana sai an yi mai magana. In ma magana na cikin mutane an kawo mutane magana, in ba a haɗa shi daban ba an kai mai tashi magana daban, to an walakanta shi. In ya gamu da kai bai yi ma magana, kuma in ba kai mai magana ba gani ya kai ka abin. Shi ne sa wani hadisi ya ce ku yi girman kai ga mai girman kai, domin girman kai ga mai girman kai ibada na. Da irin wanda adda ɗabi'an nan da bai iya wa kowa magana sai an yi mai magana, to ka bari ya gane kun ka haɗu da shi ka ƙyale shi, in ya wuce ka wayo ya gani sai ya wayo ka, sai ya wayo ka. Shi ne sa an ka ce wani bawan Allah da wani mai irin girman kan nan ya wuce, ya ga ya ƙyale shi bai mai magana ba, sai da ya wuce ya ce amma ta arfu ni shi wahala baka san da ba, ya ce na san ka, ya ce na san ka, farkon ka ɗigo mani kuma ƙarshe za ka mutu ka zan musai, sannan cikin gana ka kana ɗauke da kashi. Ya ce mishi to dama mai girman ka na da haka nan, shi bai ima magana, amma da zaran baka yi magana ba sai ya ga kawo walakanta shi. To wanda an wannan don ka ƙyale shi ba lahina kai ga ibada ga shari'a, amma kai kuma ka ɗauki irin ɗabi'un da ka ɗauka kai kuma baka iya mai magana. Ka san akwai wanda shi in dai ka mai magana ya magana, in baka yi mai magana ba to sai dai a wuce. To ba su waɗannan ɗabi'u. To shi na ce yana kira zuwa girman kai. Sannan wani siyanin zunubi da manci zunubai, don shi mai ujubi to bai gaba ɗaya bai ko dibin zunubai ne, ayyuka ne na ibada ya kallo, ya manci zunuban da yawa Allah.
Tun ya sani zunubi guda Allah na iya kama ka shi. Mu diba mu gani shedan laihi guda na yawa Allah cewa yawa annabi sujuda, annabi Adamu sujuda ya ƙi sujuda, shi Allah hinde amma Allah kama shi da shi. To kai nawa kai wanda Allah ya ƙyale ka? Ga sunan birjin baka san ma iyakar su ba. To shi na ya ce wa nisyanun ni'matin lahi, da mancewar ni'imar Allah, shi bai ganin wannan ni'ima ni'ima ta Allah ya mishi. Sannan wata izamil ibadati, da girmama ibada, yana ganin girman ibadar dai shi gane ka har yayi fama yawa Allah kaza, yawa Allah kaza, yawa Allah kaza. Sannan wa atqadil manzilati inda Allah, da ƙudurin cewa shi yana da matsayi a wurin Allah, yana ganin cewa shi babba na, shi babba na, yana ganin ai ko lahira yana kaza. Shi na ka ɗiba wasu ka je wani an cewa wani ya raba aljanna, kaga wannan duk irin shi na ɗebe su. Ya raba aljanna, ka ji mutum ya ce wai ya raba aljanna, ya ba kowa aljanna, wala wannan ganganci na. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya da wannan matsayi, kuma shi ma an ya faɗa mun san ba faɗin kan shi na ba, Allah shi dai cewa wala yantiqu an anil hawa ko in huwa illa wahyun yuha. Bai furuci ga son rai, duk abin da annabi ya faɗa daga wahayi na samu ga Allah, ko dai wahayi na saukan mala'ika ko wahayi na ilhama, Allah ya sanar da shi. To wannan ɗaukan matsayi kasaciya shi mutum ya ce wai hawa ne ce ya ba wani aljanna. To shi na mana ya ce wa tafkiyatin nafsi, da tsalkakewar rai, ka tsalkake rayuwarka, ka ɗauki kai na ƙwarai kake, bil aqali da hankali, wal ra'ayi da ra'ayi, wal ilmi da ilimi. Kuma wannan shine ƙarshen wannan karatu. Abinda mun ka faɗa daidai Allah shi ba mu ikon aiki da shi, inda kuskure ya faru Allah ya shahe shi. Zan ba da lokaci don asu tambayoyi gurgurun lokacin da an ka samu. Wa alaikum assalam. Yawo da mata ta yi. Na'am. Wannan tambaya ce me a hukuncin mai yawo da mata ta yi? To kamar lalura ta kama ta hita koko ne? Eh? Ban ji ba. Ko cikin gari. Kun ba rake tana kila tana jin tsoro ba ko? Na'am. Yana tambaya ce wa mai a hukuncin mai yawo da mata ta duk inda an kai cikin gari su abin kila ma irin rayuwar ga tura kila su jero suna tahiya ko? To wannan gaskiya shari'a abin da an ce mata kada su kawo mahita hita jahiliya. Allah ya ce wala tabarrujna tabarrujal jahiliya ko? Kada su kawo mahita hita jahiliya. Mace ba a yadda a ce duk in ta gara mata hita ba gaskiya, hita ta lalura. Can mun yi karatu can cikin taqribud daruri ko inda an kunna wanda ban mata ta ma tana hita duk in ta gara mata hita, inda an kunna ma matsala in yana da iko akan hana ta, an kunna ma cewa ga kama abin shi ga sallah ko ga fahimta wasu malamai. Saboda haka wannan gaskiya bai halatta ga shari'a a ce duk inda kuka kuna yawo da matarka, amma in tiya ta kama ku tai da ita, amma ya son haka nan. Don akwai wanda zai na wanda hajji na ma yaƙi za ana matar shi za tana hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fara zuwa hajji ya tayi bi mata, ya fara zuwa yaƙi ya bi mata ta tayi aikin hajji. Saboda haka in lalurar tiya ta kama amma ya son ka tahi da matarka, wannan abu na mai kyau. In ma kana da mota ka sa ta mota ku tahi, amma kakkai irin ɗabi'a su ko waɗannan da kila in yana da mata mai kyau sai ya sa ta gaban mota don ɗaya a gani. Ka san akwai masu haka nan, ya sa ta gaban mota don a ga mata ta yi. Don wani ya ce min wallahi ya ga wanda mata da suna wani wuri ta ɗauko hijabi, ya ce wallahi ba zuwa da hijabi, ya ce gilwar da za a ɗauko sai ka a zo a gane shi yana da kala wadda aka kallo. To wannan gaskiya ba daidai na ba a ce ko ina kai kana yawo da matarka. Wannan ba ɗabi'u na musulunci. Mace shari'a ta yadda ta hita, amma hita ta lalura, hita ta lalura ba hita ta ganin dama ba. In lalura ta kama babu lahi, irin barkar da suka zo ma 'yan uwansu wurin lalurar 'yan uwansu, shari'a ta yadda su zo wannan ba lahi na ba zo, amma dai irin yawo na ganin dama to kada zan an yi hita ta jahiliya, wannan bai halatta ga shari'a. Amma in akwai lalura kuma shari'a ta yadda mata su hita, amma su hita cikin cikakken tuwahinsu, sun rihe al'aurarsu, waɗanda ba su bayyana siffar jikinsu. Wannan shi ne. Wa alaikum assalam.
Nafila wanda ya zo ran Juma'a kima ba a yi kira ba.
Na'am.
Zai ko sai an kira?
Na'am. Yana tambaya wanda ya zo ranar Juma'a ba a yi kira na farko ba, shi yana nafila ko bai nafila? Saboda abin da ya tambaya ga na san wasu sun ɗauka cewa an ka zo ba su ko nafila sai su yi zaman su sai an yi kiran farko sannan su yi nafila ko? Na taɓa jin ma wani ya fara na ya sanya nafila wani ya ce ai ba a yi kira ba. To wannan an ce maka ruhi na ma ka ce baka nafila sai an yi kiran sallah.
Da ka shiga masallaci, annabi ya ce da mutum ya shiga masallaci to kan ma ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. Kan ma ya zauna, da ka shiga kai nafila raka'a biyu. Kuma ko an yi kiran sallah, in ka ga dama ka ce ka ƙara to wannan, amma dai ba a ce wai baka nafila sai an yi kiran sallah ba. Kiran sallah bai da alaka da wannan nafila. Abinda alaka ta shigowa masallaci, da ka shigo masallaci to ba a kosun ka zanna. Haka hadisi yake cikin Muslim, wanda shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. Wannan nafila na faɗa muku hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi wannan bawan Allah ya zo ran Juma'a, Annabi ya ce mishi tashi kai nafila raka'a biyu. Ya tashi nafila raka'a biyu, kuma Annabi na huɗu ba. To sai Malikiya sun ce a'a, ai abin da yasa yayi nafilan nan saboda wannan mutum mabukaci na, don Annabi na son ya tashi yayi nafila a ga halin da yake ciki a taimaka mai. Shi a fahimtar da Malikiya sun kai shi, kasan Malikiya sun ce gaba ɗaya ba a nafila illi mai huɗu ko. To sai wasu malamai sun ce to in kun ce haka ne, ina za kuna da hadisin da zai cikin Muslim wanda Annabi ya ce idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku shiga masallaci, wal Imamu ya huɗu, liman na huɗu ba, fala yajlis hatta yusalli rak'ataini, kada ya zauna sai ya nafila raka'a biyu. Sun ce ina mun kai da wanga hadisi? Saboda haka sun ce to ya halatta kenan ko liman na huɗu ba kana ai nafila. Saboda haka wannan nafila ba ta da alaka da cewa sai an yi kiran sallah. Da ka zo masallaci to kai nafila raka'a biyu. Wannan shine.
Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mallam, ina an kai magana game da shi irin ujubi ɗin ga.
Na'am.
Shi yana iya taɓa ibadan mutum ko yaya?
Na'am, yana tambaya cewa wai ujubi yana ta ibada? Ƙwarai da gaske. Abinda a matsalar ta, in ka ɗauki abin ba Allah ya maka ni'ima ba, to sai girman ka ya shigo. To in girman ka ya shigo nan da yana shigowa, kana ganin hawa makkan kana baka jingin ni'ima ga Allah ba, sai ibada ta lalace. Don yana lalata ma ibada. Saboda abinda aka so, in Allah ya ma ni'ima to ka nuna Allah ne ya ma ni'ima, kaga ga hawa makkan ka. Shi ya matsala hakan. Kuma lalle ga matsala mahi yawa ana samun ta wurin masu ibada da wajen almajirai da malamai. Na'am. A lokaci yayin da mu tsaya. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ana sanar da mutane cewa karatun Qur'ani da aka